Rasuwar daraktan shirin Izzar So ta girgiza Kannywood da masu kallon shirin. A hannu guda kuma mahaifiyar Safara'u ta sanya mata albarka, duk da cewa ana ta cece-kuce kan irin bidiyon da take yaɗawa a baya-bayan nan a kafafen sada zumunta. A wani labarin kuma, za a sake samun wani ɗin a Kannywood tsakanin wani babban jami'in gwamnatin Kano da wata fitacciyar jaruma a masana'antar.
Wata sabuwa.
A safiyar Lahadi Allah ya yi wa daraktan fim ɗin Izzar So mai dogon zango, wato Nura Mustapha Waye, rasuwa. Kafin rasuwarsa, Nura Mustapha ya kasance daraktan da ake damawa da shi a masana'antar ta Kannywood, amma ya fi shura da shirinsa mai dogon zango na Izzar So. Aminiya ta samu labarin marigayin ya yi rasuwar fuji'a ne, domin ko a daren Asabar lafiyarsa ƙalau lokacin da ya yi sallama da mutane. Tuni aka yi jana'izarsa a gidansa da ke unguwar Goron Dutse a Kano. Nura Mustapha, wanda ake kira da Waye, ya shigo masana'antar Kannywood ne a shekarar 2001, kuma fim ɗinsa na farko Waye, wanda ya fito a matsayin babban jarumi kuma wanda ya rubuta waƙar shirin tare da Jamilan Sadi, kamar da yadda al'adar Kannywood take tun a da, inda ake alaƙanta mutum da sunan fim ɗinsa na farko da ya taka rawa a ciki. Tun lokacin ake damawa da Nura Mustapha, sai dai bai yi fice sosai ba sai lokacin da aka fara jin sunansa a matsayin daraktan fim ɗin Izzar So. Ko a matsayinsa na darakta, ba a iya shirin Izzar So ya fara ba da umarni ba, akwai irin su Gargasa na Ali Nuhu mai dogon zango da irin su Zafin Rana da ya fita a shekarar 2017, har aka yi tabbatin cewa ya zo da sabon salo. Aminiya ta zanta da wasu mutane da ke bibiyar shirin na Izzar So, inda suka nuna cewa yadda shirin ke nuna tauhidi da tsoron Allah da kuma riƙe gaskiya ne dalilinsu na bibiyarsa. Za a iya cewa bayan ɓullar labarin rasuwar, shafukan sada zumunta na Instagram ya cika da alhinin rasuwar marigayin, domin babu wanda bai je ta'aziyar ba. Aminin marigayin, wanda kuma shine furodusa kuma jarumin shirin, wato Lawal Ahmad, shine ya fara sanar da rasuwar, sannan ya masa addu'ar samun rahama. Kazalika shi ma jarumi Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jarabce mu da babban rashi. Allah ya ji kanka Nura, ya kyautata makwanci." Kusan duk wani jarumi ko furodusa ko darakta da sauran masu ruwa da tsaki a masana'antar da Aminiya ta leƙa shafinsa, ta ga ya sanya hoton marigayin tare da masa fatan samun rahamar Ubangiji. Kusan dukkanin waɗanda suka yi mu'amala da marigayin sun masa kyakkyawar shaida tare da bayyana shi a matsayin masoyin manzon Allah mai haƙuri da kuma sanin ya kamata. Aminiya ta leƙa shafinsa na Instagram, inda ta gano wa idonta yadda yake rubutawa tare da bayyana soyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rubutunsa na ƙarshe a Instagram ɗin bidiyo ne da ya saka na limamin masallacin Ka'aba Sheikh Shuraim yana karanta ayar da take cewa Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi, sannan ya rubuta "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim." A wani faifan bidiyo da wata jarumar shirin Izzar So, jarumar ta ce masa, "Darakta, zan yi maka bidiyo ne da zan saki idan ka mutu."
Darakta, darakta, zan samu wanda zan yi posting ne in ka mutu.
To Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya sa Annabi ya cece mu.
Allah ya sa in mun mutu mu kwanta.
Amin ya Allah.
To mu ma nan muna fatan Ubangiji Allah ya ji kansa ya kuma masa rahama ya kuma sada shi da Jannatul Firdaus.
Wata sabuwa.
A hannu guda kuma mahaifiyar matashiyar mawaƙiya Safiya Yusuf, wadda aka fi sani da Safara'u, ta sa mata albarka tare da addu'ar Allah ya raba ta da maƙiya. A wani faifan bidiyo da Aminiya ta gano, Safara'u ta kai abokin waƙar ta Popotu ne wajen mahaifiyarta, inda ta rungume ta tare da cewa Allah ya muku albarka ya raba da maƙiya. Shi kuma Popotu ya amsa da cewa yau gashi ga mahaifiyarsa fa. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da mawaƙan suka fitar da waƙarsu mai suna Taɓara, inda a cikin waƙar Safara'u ta ƙara maimaita cewa lallai ta bi sana'ar 'yan wahala, wato dai 'yan Kannywood.
Na ƙara faɗi, zan ƙara faɗi, na ƙara faɗi. Na bar sana'ar wa 'yan wahalan safa safa.
Idan ba Manta ba, wata sabuwa ta rawaito yadda aka samu musayar yawu tsakanin mawaƙiyar da 'yan Kannywood a lokacin da ta fara cewa ta bar sana'ar 'yan wahala. A lokacin, jaruma Umma Shehu ta mayar da martani da cewa fim ne ya batta saboda rashin ɗa'ar da ta yi. Sannan mawaƙiya Maryam Gombe ta yi mata martani a cikin waƙarta mai suna Jan Kunne da ta saka a shafinta na Maryam Gombe TV. A ciki take cewa sana'ar fim sana'a ce ta mutanen kirki, ba 'yan wahala ba. Sannan ta ce duk 'yan wahalan ma sun gudu ko kuma an kore su.
Ni 'yar fim ce, ba 'yar wiwi ba, ba 'yar kodin ba, ba kuma 'yar ƙwaya ba. Duk 'yan wahala mun kore su, mun kore su, wasu da kansu suka fece. Mun gano su, kuma dama mun san su, su 'yan wahala.
A wancan lokaci wani matashi ɗan jarida, Aliyu Isa Aliyu, ya ce akwai alamar damuwa a lamuran Safara'u, inda ya buƙaci ta ga likita. Sai dai wani mai bibiyar lamuran Kannywood mai suna Ibrahim Rashid ya ce in har da gaske mahaifiyarta ce take saka mata albarka a bidiyon, to kenan babu dalilin da wasu za su riƙa zaginta, sai a barta ta ci gaba da abin da take yi. Inda ya ce shi kam daga ranar ya daina cewa komai game da jarumar.
Wata sabuwa.
A nan kuma shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i na Kano, wato Ismaila na Abba Afakallah, zai yi da jaruma Rukayya Dawayya. An daɗe ana raɗe raɗin akwai soyayya tsakanin masoyan guda biyu, amma Aminiya ta samu labari daga wata majiya mai ƙarfi cewa masoyan biyu sun fara shirye-shiryen shiga daga ciki a matsayin mata da miji. Aminiya ta lura da yadda Rukayya Dawayya take yawan sanya hoton Afakallahu a shafinta na Instagram, inda na ƙarshe shine na 6 ga watan Yunin bana, inda ta saka hotonsa tare da na ɗan takarar shugaban ƙasar APC, wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan ta rubuta cewa Allah Ubangiji ya sa ya zamo alheri a gare mu al'ummar Najeriya, Allah ya sa mu ce san barka. Shi kuma Afakallah ya amsa da amin ya rabbi. To shirin kenan na wannan lokacin, sai kuma a nan gaba idan Allah ya sada mu da ku. Ma'assalam.
Na ƙara faɗi. Zan ƙara faɗi. Na ƙara faɗi.